Tab. Kulu. Kulu, kina ina ne?
Kada.
Eh, na dawo da. Eh. Da ye ye. Da ba ka ye. Kice girki ya sauka.
Eh.
Kullun Garba ye. A'a. Iko sai Allah. Kullun Garba. Ye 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 ye. Idan Allah ya sa ranar nan ta zo, Haruna Halifa zan kira. Sai ya kwan a garin nan iya garaya. Ruwa ya samu kenan.
Eh.
To ba in yi sauri in wanke hannuna. Saboda sha'ani na karɓar girki to ba sanya. Yawa!
Au, Garba na manta ban gaida kai ba, ina kwana?
Allahu akbar, lafiya.
Ka tashi lafiya?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah. Ya kika tashi ke ma?
Lafiya lau.
Haka ake so. Allahu akbar. Ni wallahi ke san wani abu? Ke san da ke ni yanzu abinci in ba naki ba, duk ƙasar nan duk wanda ta yi abinci ba na iya ci. Abinci in ba ke kika yi ba. Daga yau na baki university ta masu girki na ƙasa.
Allah.
Allah. Nan ba muna da Dadi Mai Koko ba?
Eh.
Aka bata university ta masu koko? To yanzu ke ce ta masu girki na ƙasa.
Allah.
Allah ina ga miki.
Garbati.
Wai wai wai, kuɗin Garba. Kin san da ke shi Allah ya tashi ikonsa ko ina direwa yake. Idan i tashi kudurarsa i tashi ma baiwa, to ko an so ko an ki sai ya baka. Haka Allah da isa wani sai ya ɗauke ki ibani. Eh.
Dan sha ruwa.
Haka ne. Kin san kakana tun lokacin Laraba, Al-Hussein Adi sunan shi kenan. Ya taɓa yin noman shinkafa. To da noman shinkafar sai aka samu matsala. Wata tsutsa ta zo ta rinka cin shinkafar nan. To wata ta fito ta ɗanyi saura, ita muka ganganta aka siyo wa da Dangote imurza ta koma taliya. Allah sarki.
Garbati na kenan.
Ina son ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki ki bar ruwa.
Har zan baka ruwa.
Kin ba da dazu, kin ba da dazu, kin ba da wallahi. Kin san Allah, duk ƙasar nan ba wanda nake ganin ji farin ciki na kan kama irin ki.
Allah sarki, Garbati da.
Da za ma mu samu kuɗi mai can wajejen su Shema Malina.
Eh.
Sai mu tafi India.
Ina?
India.
Ta cikin gidan TV ɗin nan?
Ita. Mu hau shorido wannan wacce take lodin dusa ta kai binni. Kina ina? Ina so zan zo ne yanzu nan in fita saboda ina da aiki da zan je in samu in karasa. Zan je zan dan sassaba abin da na sassaba, akwai wata itaciya da nake son kankaro. Sannan zan bi ta gurin Mato.
Garbati na, wallahi kayi kyau yau sosai.
Annabin rahama.
Allah kayi kyau.
Kai, ai kin san da ke ni din wani lokacin ina kallon ki ni fa yanzu da ko in zauna ne a gidan ma kar in je ko ina ne mu ta kallon juna.
Idan ka zauna, wa zai je ya nemo mana mu ci?
Allah zai kawo, Allah zai kawo. Ai shi Allah baya tsaga baki hana shi abin da zai ci.
Ai Garbati, Allah ma ya ce tashi in taimake ka ko?
Wannan gaskiya ne. Kin san shi yasa nake son ki. Idan na tsalle na zindima na kauce hanya sai ki dawo da ni. Sai in haka sai ki dawo da ni. Zan zo in je yanzu domin in aikin da wuri in dawo.
Ai ni ma yanzu zan raka ka ko? In raka ka nan ƙofar gida.
A'a, ai ni ba na son ko nan waje ki leƙa wani iganan mun ki.
Allah kiyaye ma in leƙa wani ya gani.
Waiwayi wanda ke son ka kare mace cikin ƙau. Gani gwani da birgewa.
Garbati
Gani gwani abun kulu. San kowa abin sha'awa. Na zama ginshiƙin giwa balle ma akan kaina.
Garbati ne mijin kulu.
Kulu ina son ki kululu.
Garbati ina son ka.
Kulu.
To bari raka ka. Bye bye.
Sai na dawo.
Garbati.
Sai na dawo kudu.
Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Sai na dawo kudu.
Allah sarki Garbati na.
Salamu alaikum. Ce kana ciki da yawa. Ita haka na rasu ina ta abin da ashe. Na ɗauka ka tashi ai.
Eh, ai da ke na ɗan yi aiki a ciki ne, to sai na dana na ce ba in zo nan ɗin ma in ɗan gyara ta.
Amma duk Allah ka sami sabon kara ka gyara gurin nan.
Eh, dama so nake in Allah da ana girbe gero da na geron ma zan yi kan na dawo ya zo, saboda nan ai rogo ne.
Ina maganin dan uwarka. Allah duk annabi ka samu sabon kara ka gyara gurin nan. Kasar ma kuma ka gyara ta, ruwa ne yake cinye gurin.
Wallahi so nake dama in wannan geron yayi na ciki ba da kan dawa ta zo sai in gyara.
Yawwa.
Saboda nan ɗin rogo ne zai riga.
Yawwa.
Wannan ɗin.
To dama wani sirri ne nace bari in kawo maka. Rike. Yanzu ka je gida, kana zuwa gida sai ka samu fifi, sai ka sa shi a kai, sai ka sa shi a saman ɗaki ya bushe raƙau, ka ɗake shi, duk abincin da zaka ce ka ringa ɗiba kana zuba a ciki. Yawwa. Abin da za
Amma babu ban tambaye ka ba.
Eh.
Shi wannan ɗin na ne?
Magani za ka gaya mun. Za ka gaya mun.
Allah.
Yanzu wani lokaci na ɗauka na ba su Isak, shi da Ishak. Ka san shi ai.
Na san Ishak.
To da na ba shi Madalla da ibama da yaro a gudu suka ruwa.
Ishaku.
Suka yi karo da matarsa. Ka buga mun ka buga mun sakata.
Zarce ne.
Sarki ne.
Ina wallahi.
Za ka gaya mun.
Ba da Allah baba.
Za ka gaya mun. Eh.
A gaida mutanen gida.
Madalla.
A gaida su umma.
Yawwa.
Kudu kudu ta. Na gaya miki ba na son ki rinka yawan zuwa gonan nan. Saboda ba na son ki rinka gajiya wallahi.
Ni ma Garbati, wallahi ni ma. Ni to baka san ina tare da kai ba in ƙara jin wani daɗi, in ƙara jin wani ƙarfi.
Ni kaina tun da damuna ta kama, kin ga dai ga dawa tana shirin ɗaukar ciki.
Eh.
Ban taɓa aiki kamar na yau ba. Aiki da kusa da ni ko mai yanzu shi kalau, billahi la ilaha illa huwa.
Allah sarki.
Ai ina mai tabbatar miki da cewa Wayo Allah, in fa ina ganin ki ni kaɗai na sanya nake ji.
Garba na kenan. Ni ma haka wallahi.
Irin farin cikin da yadda kika san a sa abu a danko a zogo harbi. Ai gurin haka nake ji.
Ni ma wallahi Garba na, in dai na ganka ko.
Eh.
Wallahi wallahi duk inda za ka yanzu in za ka zo gona tare da ni za ka rinƙa zuwa, daɗi nake ji wallahi.
Allah kashe mu da imani. Yo Allah.
Garba na.
Eh.
Kana ji ko?
Ina ji.
Zan gaya maka wata magana.
To. To.
Don Allah Garbati na ko, don Allah don annabi, abinda ne maka na da, don Allah ka yafe mu, wallahi sharrin shedan ne.
Ni ma ɗin ki taimaka ki yafe mu. Sharrin shi ɗan ne. Ai ke in ke biki san in fa ina kallon ki fa ji nake kamar wanda dina soyayya gaman jini. Kai, Allahu akbar. Allah, ji nake kamar in karya abin nan wallahi. Wani ƙarfi nake ji.
Allah.
Tahi. Ya saurayi ki zo mu je gidan in shigar da
Yawwa.
Ya Ye.
Baba. Wai wuya za na je wallahi a to gida.
Me ya faru kuma?
Ka gani tunda ya samu wannan abu.
A'a, wannan ai za ku rabu kwanan nan. Ai za ku rabu kwanan nan. A'a.
Kawo ta ne ta shiga gida aje ta, sai wannan abun ya rabu da ita ta dawo. Kullum ba ta bari na ambaci da daddare.
A'a.
Baba, kaga ko idan na ci abinci kawai yanzu wani abin yana nushi na, yana nushi na, In ma ban ci ba yanzu yana nushi na.
Eh? Ai motsi.
Kaji ko ya zo wa gululu.
Yawwa.
Gulu gulu.
Ai huta yake ne. Ai wasa yake yi. Shiga gida, na ji shikenan, shiga gida.
Yarinya, yarinya, tausa miki nake wallahi.
Haba. Kai ba haka ake ba, haƙuri ake yi.
To ai damu na take, he dare ya raba fa ta tayin ta ce wai za ta ci goruba ko ina na ganta, ko ta ce mu wai za ta sha mangwaro.
Ai lamarin mai ciki kenan. Yanzu akwai wani abokina, makocina, farkon cikin matarsa sai ta ce ita kuma warin kwandasta take so ta yi.
Warin kwandasta?
Warin kwandasta. Ka ji jarbabiya.
Da ta haɗa rigima.
A'a, haka zai je ya biya kuɗin motar. Ai ta yawo da shi a garin nan. Tana jin wani kan kwandasta.
To ni ne kawai in zama kwandasta.
A'a, ai kuma Ai ciki kenan, ai ana rabuwa da shi kenan, an rabu.
Na dawo. Ita ma fa kawai ta kota tahi ta ce mun wai raka ta ban daki, ban daki za ta leƙa sarga.
Mai cikin kenan ai. Ai lokacin tana haihuwa yanzu shi kenan. Kuma kai ba haka ake ba. Idan mace ta ɗauki ciki, haƙuri ake da ita. A'a, haƙuri ake yi. Da abin da maka sai ka dinga haƙuri. Nawa ne wannan?
Jaka 2,500.
Nawa ka ba?
700.
Yanzu ƙara da wannan.
Jaka 4 da rabi.
Nan kuma ka ɗora da wannan.
Jaka 5.
Yanzu mu je mu gaishe da uwar, ku gaisa, ku ɗan yi, zuwa anjima ka ɗauki mata ku koma gida. Banda faɗa.
Amma fa kakkace mata kawo.
A'a, zan gaya mata. A'a, mu je. A'a.